من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى الله وعن الأولياء والصالحين. Godiya tabbata ga Allah Ubangiji Madaukin Sarki, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana wannan lokaci na ci gaba da karatun da muka saba yi, musamman a wannan dare na ran Juma'a, littafin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu mai suna Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, littafin da yake karantar da mu addini, littafin da yake karantar da mu sallah, littafin da yake karantar da mu yadda za mu bauta wa Allah, da mu bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da kaucewa ba, ba tare da ta'assubanci ba, ba tare da kuma wayo, wato da yi da wayo ko da yi da wani, Allahu ta'ala alam, abubuwa da wanda suke da marasa kyau. To a daidai wannan lokaci ina son dan zan karantar da mu, musamman a wannan rana, rana mai albarka, musamman rana yau da aka tashi da abu mai girma, yau rana na Juma'a, ranar da an yawaita zikirin Allah, wanda insha Allah gobe shine 9 ga wata a kirge na gwamnati, kamar yadda an kirge ranar Juma'a aka ce 1 ga wata, to zuwa yau muna 8 ga wata, gobe 9 ga wata, jibi 10 ga wata. To a Larabci a irin wannan wata Al-Muharram, wannan rana ne ake kiransa da wato rana na gobe ake kiransa Tasu'a, jibi ake ce mishi Ashura. Shi wannan Tasu'a da Ashura ranaku ne wanda a Larabci ake gaya musu kamar 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Kawai abin da ake nufi kenan, sai dai wasu suna ce mishi da Larabci al'ashura ko kuma at-tasu'a, imma a yi shi da madda, imma a yi shi da taksiri, duk ana iya yin shi, ya halatta. Misali mutum ce Ashura ko Ashura'a bi taksir kenan, Ashura, Ashura'a, wancan kuma Tasu'a ko Tasu'a. To abin da nake so in zan karantar da mu, mun sani cewa ya inganta a cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wa'innan ranaku guda 10, goman da ya cika 10 kenan da kuma taran, ana yin azumi. Duk da cewa bai inganta yi azumi a tara ba, amma ya inganta yi azumi a tara, saboda hadisin nan wanda al-Imam Muslim radiyallahu ta'ala anhu ya rawaita hadisi annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qadima al-madinata fa wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura. Manzo Allah sallallahu ya zo garin Madina, sai ya samu Yahudawa suna azumi a ranan 10 ga wannan wata na Ashura din kenan. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ya same suna yi. Wa qalu, manzo Allah sallama kamar ya tambaye su, su suke bashi amsa, inna Musa samahu, ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya azumci 10 ga wata, wa innahu al-yawm alladhi naw fihi min fir'auna wa gharika fir'aun. Lalle a wannan rana ne wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanensa suka tsira daga Fir'auna, sannan kuma a wannan rana din ne shi Fir'auna ya dulmi a cikin ruwan da Allah subhanahu wataala ya halaka shi. Fasama Annabi sallama shi ma sai ya azumci wannan ranan. Wa qala, Annabi sallama yace, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Wato manzo Allah sallallahu yana nuna musu mu Annabi Musa namu ne, saka mu za mu yi azumtan don murna da Annabi Musa alaihi salamu fiye da ku yanda za ku yi azumta don Annabi Musa ya tsira. Sai ya zamo 10 ga wata ana yin azumi, ya inganta ne a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, ba san zuciya bane na wasu ko kuma bayani. Duk da cewa an saba ana yin shi tasu'a, an saba ana yin shi da Tasu'a din kenan. To wannan yin azumi da ake yi na Tasu'a din da wanda mun sani an saba yin shi, wasu su yi Tasu'a, wannan ana yi ne kawai kamar yadda yake al'adan mu a nan da yawa an saba idan ana yin wasu ne, mana taran da ake yi ba shi ya zo a sunna ba, amma 10 ya zo a sunna. Malamai sun yi maganganu daban-daban. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce kamar irin su al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, mun sani mai Ashifa, babban malami ne, alƙadi ne a musulunci, masanin fiqh ne, masanin hadisi ne. A fahimtarsa cewa Maganan cewa Ashura ko Tasu'a, maganar da ake na cewa za a yi azumi, a manzala sallama ya samu Yahudawa ne suke da yawan su, malamai da dama sun tafi akan cewa manzala sallama ba Yahuda ya samu suna yin azumi ya azumta ba, a'a, tun a garin Makka manzala sallama yana yin azumi a ranan Ashura ɗin nan. Sannan manzala sallama da ya zo garin Madina sai ya samu su Yahudawa su ma suna yin azumin. To da Annabi sallama ya same su suna yi, sai suka ce Annabi da ya jinkirta yin azumin, saboda mun sani cewa farkon musulunci ana gabatar da abubuwan da suke wajibatu ne. Da manzo Allah ya zo garin Madina sai ya samu su ma suna yin azumin, sai Annabi sallama ya tambaye su, sannan Annabi sallama ya nuna tabbaci da ci gaba wanda ya zama haka cikin shari'ar musulunci, kamar yadda malamai da dama sun yi bayani akan wannan. Wannan hadisi asali ne da cikin hadisai wanda suka tabbatar da sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam yin azumi ranan ga wata na wannan al-Muharram din. Saka abu ne wanda yake ya haɗu, wannan shine asalin suna na manzo Allah sallama 10 ga wata. Amma duk malamai sun na sauma yomi Ashura al-yawm, wato sunna laysa biwajib, wannan sunna ne ba wajibi ba ne. Wannan ranan Ashura ɗin nan sunna ne ba wajibi ne, kamar yadda wasu sukan ɗauka cewa ai wannan wajibi ne. Sabanin malamai ya samu ne akan cewa farkon wata ake yi aka wato farkon musulunci ne aka wajabta shi koko aka sunnanta shi koko ƙarshen musulunci, kamar yadda ɗazu ne bayani, wasu malamai sun tafi akan cewa Annabi ya fara yi tun a garin Madina, sannan da ya zo garin Makka ma ya ci gaba da yi. Wasu kuma sun tafi sabanin wannan, kamar yadda irin su Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i da wasunsu da suka tafi. Wasu malamai suka ce ma mustahabbi ne a sunnan, ba sunna ba ne wajibi, domin sani akwai sunna muakkadi, akwai sunna wanda yake shi kuma ba muakkadi ba, wanda suna cikin raga'ib ne. Wasu sun tafi akan haka ne. Saka ala ayi halin, duk wanda ya azumce ranan Ashura yayi azumta ne na sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan bugu da ƙari, wannan rana ne wanda ya kamata mu jajanta wa junanmu, duk da rana ne da muka ga abubuwa wanda yake mai girma, ranar da aka samu bala'i a cikin addinin musulunci na wato kashe jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a gare su ya ƙara jin kai, ya kuma kashe mu akan gurbin su, ya ƙara mana soyayyar su. Wanda a wannan rana musulunci ya ga barna, ya ga hadari na wasu daga cikin wato khawarijawa wanda suka ɗauki wannan dama domin kuntatawa addinin musulunci da kuntatawa iyalan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saka lallai duk lokacin da tarihi ya tuna wannan abun, zuciya zai sosu, ba za a ji daɗi ba, kamar yadda al-Imam al-Busiri yake cewa wato kulli yawmin wa kulli ardin likarbi, wato dukkanin kowane rana da kowane ƙasa, ya ce mu muna cikin baƙin cikin tuna wannan lokacin na ranar Ashura da aka yi a Karbala, karbin wabala, wanda manzo Allah sallama ya zubar da hawaye a lokacin da Sayyidina Jibril ya kawo masa bayani na abin da zai faru na Sayyidina Al-Hussein. Kuma ba sunna ba ne daga manzo Allah sallama, kamar yadda mun sani a yanzu wasu kuma suka ɗauki wannan dalili suka ce wannan sunna na manzo Allah na azumin a daina yin sa, ya kamata a ce a ɗauki yin wani abu daban. Misali yadda wasu ko misali suke nuna bakin ciki ta yadda za a je a ɗinka baƙaƙen kaya, ko kuma a fito ana dukan jiki ko ana yaga jiki da wasu abubuwa makamantan wannan. To lalle wannan wanda ya yi bai yi sunnan Annabi Muhammadu ba. Abinda sallama sallama ya yi, dole ne zuciya za ta ji zafi, dole ta ji zafi na taɓa jinin Annabi Muhammadu sallama. Amma abinda za mu duba shine, yan uwa, 12 ga watan Rabiul Awwal, a wannan watan manzo Allah sallama ya bar duniya. Manzo Allah da kansa yana faɗin cewa ina yi ma duk al'umma ta'aziyya na, ba mu yi wani rashi fiye da Annabi Muhammadu ba. Amma rashin manzo Allah sallama ba zai sa mu zo mu dinga yanka jikinmu muna faɗi a titi ko wani abu makamantan irin wannan ba. Wannan kuskure ne. Muna ba da shawari da kyakkyawan fahimta da kuma kusantan juna. Lallai bakin ciki dole ne duk musulmi ya ji a ransa na taɓa jikan Annabi Muhammadu Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, domin zuciya ne daga cikin tsoka na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Fatima alaiha salam, wanda Annabi sallama ya fi son ta akan dukkanin iyalan gidansa, sabanin wato wasu jawabai da za su zazzo. To amma duk da haka abu ne wanda bai sa kuma hakan mutum da ya je shi ya aiwatar da abin da zai saba ma Allah ba. Amma dole duk musulmi ya ji bakin ciki. Duk wanda zai farin ciki da murna da wannan abun, to ya tabbatar shi munafiki ne, Ba ƙwararren musulmi ba ne. To maganan da muka yi na maganan Ashura, abin da yasa na kawo, wasu sun na kawo cewa bai kamata ma ya azumin ba. A wannan sunnan Annabi Muhammadu ne. Manzo Allah ya fi kowa sanin abin zai faru, kamar yadda mu muna da ilimin, muna da imanin cewa Annabi ya san gaibu, duk da cewa ba kowane gaibu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ba, amma duk wani abin da dan adam zai yi shi, manzo Allah ya san sa. Wannan nassi ne na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Qur'ani ma ya tabbatar da haka. To amma Annabi ya sunnanta wannan sunnar, ba abin da za mu yi fiye da mu yi hakan don mu nemi wato yardan Allah a ta hanyar bin Annabi Muhammadu. Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Lallai ba abin da ya cancanta fiye da mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallama lokacin da aka yi azumin watan Ramadan, a watan Ashura, manzo Allah da kansa sallama yana cewa man sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, wanda ya so yayi azumin, wanda ya so kuma ya bari. Saka idan mutum ya so zai yi azumin, idan mutum ya so kuma zai bari, wannan ba wajibi ba ne. Wannan ya inganta daga sunnan manzo Allah sallama. Wanda ya so ya azumi, wanda ya so kuma kar yayi. Domin wasu daga cikin iyayenmu sun zaci cewa kaman abin wajibi ne, a to wannan ba wajibi ba ne. Wanda ya samu hali yayi, yayi muwafaka da sunnan Annabi, wanda bai ba kuma ya bar sunna, ba da a mai ukuba ba, sai dai amma akwai abin zargi ne a ciki. To yan uwa, kamar yadda suka sani, kullum idan munasaba ya zo, da mun so mu hassasa wannan abin mu mai karatu, amma sai muka ga ba wani abu ba ne ba, iya abin da mu ba wa junan mu nasiha, sannan kuma mu karantar da junan mu abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma mu jajanta wa duniya na bakin ciki da muka samu a wannan rana, domin duk abin da wata shekara ya maimaitu, lalle ya maimaitu a zuciyarmu, za mu ji wannan zafin. Al-Imam al-Busiri ce kullun ne ma muke ji. Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine marubucin wannan littafi, domin nuna mana girman Sayyidina Hussein, ya je ya ziyarce sa, ya ziyarci wannan kabarin Sayyidina Hussein, Allah ya kara masu yadda, a ƙarshen rayuwarsa, wanda ya ka a cikin Sairul Kalbi a cikin diwaninsa. To za mu tashi a shafi na 11, a shafi na 9 kenan. Za mu tashi a shafi na 9, wanda mun yi magana akan wancan sati yanda ya wajabta abi alaihi wasallam, da yanda muka samu Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, dan Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, sahabin da ya fice a cikin sahabbai wajen bin sunnar manzan Allah, wanda ta kai ga cewa Sayyidina Umar, Abdullahi Ibn Umar sahabi ne wanda ya zo zai wuce waje kawai aka ga sahabbai suka ga ya tsaya da wasu tabi'ai, suka tambaya wai shin da ai sallah ne a jeji? Wannan hadimin sai ce ai jan kafin a wuce, sai da zunzurutun bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe yan uwa, wa'innan su ake nufi da sunna, kwaikwayon Annabi Muhammadu a maganansa da aikinsa da ɗabi'ansa. Duk da mun tabbatar a karatun da muka gabatar menene sunna, menene bid'a, cewa babu wata sunna wanda take mafi girma a sunnan manzo Allah fiye da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah da kansa yake gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Shi Allah ce wa zakara Allah kathira, wanda ya zikiri da yawa, wannan shine tataccen dan sunna. To wannan littafi yana mana bayanin ya dace ka zama dan sunna. Dan sunna na farko shine mai bin Annabi Muhammadu gwadabe sau da kafa. Allah ka ba mu iko. A wannan shafi na 9 yanda za mu ci gaba, Maulana Ibrahim ya kawo bayanai da yanda aka yi, sai ke cewa wa asaru ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi iktifa'ihim sunnatahu akthar min an tuhsa wallahu al-muwaffiq. Yace lallai wato hadisai da suka zo da bayanai da suka zo na biyan da sahabbai suke bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akthar, yana da yawa, ya fi ƙarfin mutum ya kiyaye shi. Wato amma za mu kawo abin da za mu kawo, wallahu al-muwaffiq, Allah shine wanda zai sami katari mu kawo daidai. Yace wa ashaddu ma ra'aitu, mafi tsananin abin da na gani, ya daga cikin mafi tsananin abin da na gani na bin sunnan da sahabbai suke Annabi da girmama sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suke yi. Jami'ul Ilmi da sanadinsa an Abdullahi zuwa ga Abdullah annahu su'ila an salati safari, an tambaye shi yaya hukuncin sallan safari. Biyu ne, man khalafa sunna ya kafirce. Shi ya ce wannan akwai tsanani a ciki, amma kuma ba komai kai shi wannan tsananin ba. Sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan ya daga cikin abin da na gani wanda yake mafi Girman abin da ya ishara ga bin sunnan manzo Allah sallama, yanda tabi'ai da sahabbai suke kai. Yace faman ta'ammala, duk wanda ya duba qaula Sayyidina Umar, maganan Sayyidina Umar radiyallahu anhu lil hajar al aswad, hadisin da muka gabatar akan al hajar al aswad, lokacin da yazo yana sumbantansa, yana cewa laula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba domin na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, yana sumbantan ka ba kai dutsen nan, ma qabbaltuka, da ban sumbace ka ba. Wato abin da muke so ayyukan su sahabban annabi suna aiwatar da sunnan manzon Allah ne in ma yayi daidai da hankalinsu ko bai daidai da hankalinsu ba. Wanda a yanzu mun sani da yawa ana kiran mutane da cewa wai ku auna maganan annabi, in hankalinku bai karɓu ba shikenan ku watsar da maganan manzon Allah. Su ba haka ake bin sunnan manzon Allah ba, sahabbai ba haka suke ba. Idan su a buɗe ne amma a rufe yake. Ma'ana idan su a buɗe yake wajen abin da suke aikatawa, amma a rufe yake wajen bin annabi Muhammadu. Idan za ka yi manzo Allah sallama, ba za ka ce wai sai yayi daidai ba. Misali yanda za mu zo magana akan hadisan da ake magana na wanke a moɗa so bakwai ko so shida, saɓanin ruwaya da akan cewa in kare ya lallagi, hadisin lallagin kare a cikin moɗa. Da yawa ya ga malamai suna magana wanda kamar ba shi da amfani. Mutum ya zo ya ce a yaya a ce annabi sallama ya ce in kare ya yi lallagi a cikin kaza sai an, wannan ba fahimta ba ne. Idan aka ce annabi sallama ya yi umarni, kafin ka aka yi tafakkuri tukunna na waye ne annabin nan tukunna, shin ilimin ka ɗaya yake da manzo Allah sallama, ɗaya yake da annabi Muhammadu? Balle ka ce duk abin da annabi ya faɗa sai hankalinka ya baka, wannan ƙarya kake yi. Ilimin mu mu kanmu ya bambanta. Da ya samu wannan malami, wancan malami, wannan kaza, amma ya bambanta. Da ya samu almajiri, almajiri ya bambanta. Ƴan kasuwa ma hankalin kowa daban ne, ƴan da kuma hankalin kowa daban ne. Balle kuma a ce shugaban halittan da ya fi annabi Adamu ilimi, ya fi annabi Musa, in an tara annaba gaba ɗaya annabi ya fi su ilimi, amma kuma wai kana neman wai ka kwatanta iliminka da nasa, hankalinka da nasa. Inna Ali radiyallahu anhu yake cewa hankalin manzo Allah sallama ya fi yashin duniya yawa, kai abin ma ba zai kwatantu ba. Saka yan uwa mu sani, idan annabi ya faɗa, iya abin da zaka yi ka fara sallamawa. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yuhakkimuka fima shajara, duk abin da yazo sai ka sallama annabi Muhammadu. To mun ji yanda sahabbai suke. Sai yana cewa dutsen alhajar al-aswad ban sumbance ta ba don wani daraja da naga tana da shi, sai don domin naga annabi yayi. In annabi ya kawai ba a tambaya, ai wataran ya so ne falalanta daga yanzu. Yanzu mu duba yan uwa, a ce sahabban annabi sallam duk abin da annabi ya faɗa musu na almugayyabat sai sun yi tunani da hankalinsu. Yanda yanzu zaka wai malami ya zo ya saka hadisai a gabansa guda 100, guda 60, ya ce duk ƙarya ne, mene wai ta saba da hankalinsa. Ba haka sahabbai suka yi ba. Idan muka bi haka Qur'ani ba za mu dinga karyatawa ba. Komai bane kake da ilimin sa. A'a, akwai abin da Allah shi kadai ya bar kansa sani. Wani abin mutashabihat ne, Allah shi kadai ya bar kansa sani. Wani abin ko ba mutashabihat bane, kai ne kwakwalwanka ya gaza, dan ba komai Allah ya baka ilimi ba. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Allah ya taimake mu. To sayyidina Umar yake cewa ina sumbanta ne dan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta. Wa qaul ibn Umar, Maulana Shubran yace ku duba wannan. Shubran yana nuna mana cewa yanda fa ake rikon sunna annabi ne, addu alaiha bin nawajis, ido kai riko da sunnan manzo Allah kai a tafi. Wannan shine tafiya. Sayyidina Umar yana cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naga annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala hadha fa fa'altuhu. Yace Ibn Umar lokacin da ya je zai kewaye bishiya, aka ce masa wai me dalili? Yace kawai naga annabi yayi ne ni ma nayi, ba fa dalili. Ku duba wucewa zai yi, sai ya ga manzo Allah sallama ya zauna ya ji inuwa da wannan bishiyan, shi ma ya je ya ji. Ya zo zai wuce wani wajen da annabi sallama ya bayan gida ya je yi, aka tambaye sa me yasa ka? Yace kai annabi ne yake yasa ne. Wannan ya ishi hujja. Allah ka ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu. Sannan yake cewa tabayyana lahu anna alwajib ala almuslim, lalle ya bayyana duk wanda kula. Mun ɗauko jumlan farko, zai bayyana masa cewa wajibi alal muslimi kan musulmi anna kullama arafa, duk abin da musulmi ya san anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, aw fi'lahu, ko ya san cewa aikinta daga annabi sallama hakaza, aw fa'alahu hakaza, ko annabi sallama ya aikata haka, kadhalika la yanbaghi bihi badalan fi shay'in daqqa aw jalla. Shau yace duk abin da aka ji annabi sallama yayi, kaɗan ne abin ko mai yawa ne, ƙarami ne ko babba ne, dole ne duk musulmi bai wajaba, wajibi ne kar ya canza, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko ƙarami ne ko babba. Allah ka ba mu ikon bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Muslim, yace Imam Muslim ya rawaita hadisi an Ka'ab ibn Ujra, Daga Ka'ab ibn Ujra, Allah ya kara musu yarda, annahu dakhala al-masjid, Ka'ab ya shiga masallaci, wa Abdurrahman, alhali Abdurrahman ibn al-Hakam yana nan a wannan wajen, Abdurrahman ibn Umm al-Hakam a wannan wajen, yakhdubu qa'idan, yana huɗuba a zaune. Ya shiga masallaci sai ya sami limami na huɗuba amma a zaune. Faqala, sai ya ce, unzuru ila hadha yakhdubu qa'idan, ku duba wannan mutumin yana yin huɗuba a zaune. Wa qad qala Allah ta'ala, bayan ga nassin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Ya Rasulullahi, idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha. Gashi nan in sahabbai suka zo suka ga tijaratan, wani kasuwanci, wasu daga cikin sahabbai wanda Allah ya zarge su, in faddu, sai su bari su tafi su je wajen kasuwancin, wa tarakuka qa'ima, su barka annabi a tsaye. Ma'ana mahallu shahid na sahabi, annabi Allah ya ce wa tarakuka qa'ima, kana tsaye, ga wannan yana khutba a zaune, sai ya fara zargin shi. Take bai yi shiru ba saboda ya ga saba da ba. Idan mutum babba ne ya gani ya saba da sunna annabi sallama, matukan kana da iko ka isar masa da sako, amma ta inda ya dace. Wa akhraja Muslim, sayyidina Muslim ya rawaita hadisi aidan Umara ibn Ru'ba, daga Umara ibn Ru'ba, annahu ra'a Bishr, cewa Bishr ibn Marwan ya gan shi alal mimbar, akan mimbar, rafi'an yadayhi, ya ɗaga hannunsa. Qala, ya ce, qabbaha Allahu taynikal yadayn, Allah ya munanta wannan hannun, kaman addu'a ne wanda yake masa ishara ga cewa na zargin sa, domin tainika ismu ishara lil muannath wal muzakkar, ana yin ishara ne lil muannas al musanna, afwan, ga wanda yake muannasi musanna, idan abu kaman biyu tani taini haka dai, shi ma ana masa li'irabin sa. Allah taimake mu. Laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu ma kana yazidu ala an yaqula bi yadihi hakaza. Yace wallahi manzo Allah sallama idan ya hau minbari ba daga hannayensa yake yi yayi haka ba, a'a, abin da na gani annabi sallama yana yi da hannayensa yana nuni ne kawai haka. Ne akwai wanda yake mu'akkadi, akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake mustahabbi, akwai wanda yake adami, akwai wanda yake raga'ib ne. To duka wannan bayanin su yana da faɗi, Allah ya bamu taimako. To amma hai'a a sunna kawai sahabin nan yaga an canza amma bai yi shiru ba. Wa fil Bukhari, Maulana Shibran ya ce akwai hadisi da aka rawaita cikin Sahih Bukhari, ikhtalafa Ali wa Usman, sayyidina Ali da sayyidina Usman radiyallahu anhuma sun yi saɓani, wa huma bi Usfan, suna Usfana, fil mut'ati, akan maganan mutu'a Usfana, yanda aka yi a kadiyar sayyidatuna Safiya, Allah kara mata yadda. Faqala Ali, sayyidina Ali ya ce, ma turidu illa an tanha amrin fa'alahu Rasulullah. Lokacin sayyidina Usman shi bai san, bai samu hadisi daga Annabi sallam akan hajji wanda ake yi na mut'a ba, domin mun sani akwai hajji kirani wanda akwai hajji ifradi. Shi kuma sayyidina Usman radiyallahu anhu bai san ya ga an hada hajji da umra a wannan lokacin, duk da kashe kashe hajji, to amma shi bai so a yi wannan. To dalilin wannan sai ya zamo shi sayyidina Ali yana da hadisi garanti daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sayyidina Usman yana kin ayi, yana yin umarni a matsayinsa na khalifa. To sayyidina Ali kawai sai ya tashi da dai aikin hajjinsa, sai niyya yayi kiranin a haɗe, yake cewa nayi niyyan aikin hajji tare da umra, ya haɗa shi a tare. Shi kuma sayyidina Usmanu radiyallahu anhu sai ya kalli sayyidina Aliyu. Da ya kalli sayyidina Aliyu, to sai amsan da sayyidina Aliyu yake ce sayyidina Usmanu, falamma ra'a zalika Ali ibn Abi Talib, lokacin da sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakin da sayyidina Usman ya ga Ali ibn Abi Talib, sayyidina Ali ibn Abi Talib ahalla bihi ma jami'an, yayi ne aikin hajji da umra a lokaci ɗaya, zai kira ni kenan. Wa qala, yake ce Aliyu sai ya ce, ma kuntu li ada sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli ahad. Yace wallahi ba zan bar sunnan annabi da maganan wani ba. Mu duba lokacin sayyidina Usmanu yana kan mukami na khalifan annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Aliyu amma ya ga ya saba da sunnan da shi bai san sa ba. Shi sayyidina Usman bai san wannan sunnan ba, shi kuma sayyidina Aliyu ya rishi wannan sunnan. Yace ba zan janye ba daga barin sunnan annabi Muhammadu akan ahadin. Wato duk wani wanda in ba annabi Muhammadu ba ne, in dai wajen jingina shi da annabi ne, to ba kowa ba ne ba. Allah ya saka wa sahabban annabi Ya ƙara mana kuma ƙoƙarin bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi kitabi Ikhtilaf al-Hadith lil Imam Shafi'i, wannan Shibran ya ce akwai littafin Ikhtilaf al-Hadith na al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Me al-Imam Shafi'i yake faɗi a cikin wannan littafin? Na'am, al-Imam Shafi'i fi Malik wa Shafi'i, akwai bayanin sabanin al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i. Akhbarana Abu Muhammad Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi, Abu Muhammad Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi al-Mu'azzin, sahibu Shafi'i, adani ne amma almajirin al-Imam Shafi'i ne. Qala, ya ce sa'altu Shafi'iyya asbutul khabar an Rasulillah, da wani dalili kake samu ka tabbatar da labari ya inganta zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam? Fa qala, ya ce katabtu hadhihi al-hujja fi kitab Jami' al-Ilm. Sai na ce wa al-Imam Shafi'i a'iddu min hadha mazhabuk, shin mazhabaka, shin wannan dalilan da ka rubutan zan je in ɗauka a matsayin mazhabarka ne, wannan dalilin ka ne? Yace eh. Wala tubali an yakuna fi hadha al-mawdi', ya ce ko babu ba ka damu ba idan har na je na ƙirga wannan nace shi ma a haka ka tafi akan wannan ne mazhabanka. Faqala Shafi, Imam Shafi ya ce idza haddatha thiqa an thiqa, idan har as-thiqatu, ingantaccen wanda aka ɗauki ruwa gare shi, ya kawo hadisi ana thiqati, daga wani siqa ingantacce, ma'ana an samu can ɗin hadisi an wane an wane an Rasulillahi sallama, ya ce hatta yantahi ila Rasulillahi sallama, har ya kai zuwa ga manzan Allah sallama, fa huwa sabitun an Rasulillahi sallama, kuma na same shi, to wannan ya tabbata daga manzan Allah sallama. Ba he wai wanda ni na tabbatar maka ba, duk wanda ka same shi ya zama daga wani daga wani har ya kai zuwa ga Annabi sallama, to tabbatar da wannan. Wala natruku li Rasulillahi, wannan shine mazhabar mu, ba mu bare wa Annabi sallama hadithan, hadisi ɗaya, abadan, har abada, in dai ya inganta daga Annabi. Tabi'an nan ba su bari. A yimman mu al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, a dukkanin su wanda kaga malamai sun yadda da su, ba su barin hadisi ɗaya in ya inganta daga shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace illa hadisan, in kaga mun bar hadisi, to hadisi ne wujida an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisun yukhalifu, sai no hadisi daga manzon Allah sallama ya saba da wannan hadisin. A wajen malaman hadisi suna kiransa shazi, hadisi wanda yake shazi, an samu siqat sun rawaito hadisi ya buge na wani sika, ko kuma ya buge na wani wanda yake hadisi mukhalifi na sika, to wannan hadisin shazi ke an fa'in da hadisin ba, sai dai in mun ga hadisin shazi ne. Wa iza ikhtalafat al ahadisu, idan su a same su daga manzon Allah, falil ikhtilafi fiha wajhani, to akwai hanyoyi guda biyu da muke amfani, in ji al-Imam Shafi. Anan al-Imam Shafi yana so shiga da mu usul al-fiqh, yanda ake jam'ul ahadith, al-hadith al-muta'arid, hadisin da aka zo wannan ya zo yayi umarni, wannan ya zo ya kore, ko wannan ya zo ya saba. Yanda muka samu wasu daga cikin wayanda ba su fahimci addini ba suka dinga magana a kwanakin baya akan wasu hadisai guda biyu, yaya za a yi manzo Allah sallama ya ce annoba ba zai shiga garin Makka ba, ya za a yi at-ta'un wal waba, wanda ba su bambance me at-ta'un wal waba ba. Kafin ma ka san hadisai sun ta'arudi, sai ka san fassaran su. Amma mutum bai san fassaran su ba, ya zana cewa duk ƙarya ne, ƙarya ne. Yan uwa mu yi haƙuri, fanni ne guda wajen malamai na usul fiqi, yadda in hadisi ya zo yayi ta'arudi da junansa, yaya za a yi a haɗa su. Malamai sun kawo wajaje, wasu sun kawo har hawa biyar. Akwai yadda za a ɗauke hadisi wanda kamar al-Imam Shafi zai mana bayani in an insha Allah mun zo mu kawo wanda malamai suka tantance su. To Imam Shafi yake cewa idan hadisi ya samu saɓani, abu na farko an yakuna bihi ma nasihun wa mansukhun. Na farko za mu ɗauki wanda yake nasihi, akwai mansuhi. Al-nasikh wal mansukh shine hadisi wannan ya zo an yi bayani, misali ana yin wani abu kafin, misali kafin a lokacin da aka saukar da bayani akan haramta shan giya, ai lokacin ana shan giya. Shi yasa wasu suke cewa ruwayan da aka rawaito na al-Imam Ali alayhi salam da wasu bayani na wasu sahabbai akan cewa an samu wasu suna shan giya. To wannan magana ala ayi halin bani magana akan ingancin sa ko na abu, a'a, duk sahabi, dan wasu suna ɗaukan wannan a matsayin aibata sahabbai, ma Sayyidina Umar, ma Sayyidina Ali, ma wasu daga cikin sahabbai. To duk sahabi da aka same shi ya aiwatar da wani abin da bai haramta ba, ba a saukar da haramcin sa ba, to a wannan lokacin ai wannan abin bai zama haramci ba, addini halal ne.
Sai an haramta abu ne yakan zamo aibi ga sahabi. Amma in baka san lokacin ba, yaya kaza ke? Dole sai ka san tarihi. Malamai suka ce annasuhul mansukh la yakunu illa idza ulima tarikh. Sai dole an san tarihi a wannan hadisin wanne ne farko, sannan ka san wanne ne attali lahu, tukunna ka ce wannan ya shafe wannan. Amma in ba a san tarihi ba, to bari mu ji za a yi annasuhul mansukh. La budda sai an samu annasuhul mansukh. Fa na'malu bin nasikh, sai mai amfani da wanda ya zo ya shafe wancan, kamar yadda Qur'ani madaukin sarki na ga mana cewa cikin Alqur'ani Allah na cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko in ya ga dama ya shafe, in ya ga dama ya tabbatar. To idan mun samu annasikh wal mansukh, wa natrukul mansukh, sai mu bar wanda aka shafe shi. Wal akharani taktalif, wasu kuma ana samun su saɓani. Wa dilalatun ala ayyihima an-nasikh, babu kuma dalili, wala dilalata ala ayyihima an-nasikh. Maganan da muka faɗa kenan, ana samun hadisi ya zo wannan daban, wannan daban, amma ba mu san wanne ne ya shafe wanne ne ba. Fa zahaba ila asbatir riwayatayn fa nazhab, ya ce za mu tafi cewa ruwaya mafi inganci, sai mu ɗauki wanne ne sahihi. Ma'ana sai mu ba mai amfani da ashaz, wanda hadisi shazi da muhkami, sai mu ɗauki hadisi wanda za a yi hukuncin sa da hadisi wanda ke shazi mu bashi, wanda ya saba sai mu bashi, mu ɗauki wanda ya inganta. Hanya na biyu kenan. Fa in takafa'at, in kuma dukkaninsu sun yi daidai, wancan ba wanda ya shafe wani, ba mu san tarihi ba, na biyu kuma kowanne ingantacce ne, magana biyu kenan. To yaya za mu yi? Yace za mu tafi ila ashbayil hadisai bi kitabillahi wa sunnati nabiyhi. Anan sai mu ɗauki wani hadisi ne ya fi kama da sunnan Annabi Muhammadu, wani hadisi ne fi kusanci da Alqur'ani, anan ne za mu ɗauka. Fi ma siwa makhtalifa fihi alhadithani min sunnatihi, a cikin su sai mu bar wanda ya saba daga sunnansa ko kuma ya saba da Qur'ani. Yace wala ya'adu hadithani, bayan da za a yi hadisai biyu su wuce wannan abin, ikhtalafa anin nabi, wanda suka saba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yujada fihi ma hadha, dole sai an samu wannan abu uku, aw ghairihi, ko waninsa, mimma yadullu ala al-athbati min ar-riwaya, a cikin su ko a samu imma ɗaya kuma ya zamo ya fi ɗaya inganci, imma kuma ɗaya a duba ya fi kusanci da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a bar wancan wanda yake ya sa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza kana al-hadithu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, al-imam Shafi ya ce idan hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la mukhalifata lahu anhu, ba a samu wani wanda ya saba daga manzan Allah ba, to ba wani magana da za mu ɗauka. Wa kana yirwa amman duna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma muka samu wani hadisi an rawaice shi daga wani amma ba Annabi Muhammad ba ne, lam yazid quwwatan, ba dai ƙara hadisi manzo Allah ƙarfi ba. Wai ka ce wai maganan wane ya nuna girman maganan Annabi, a'a, sai dai Annabi maganan sa nuna girman maganan wane sallallahu alaihi wa sallama, inji al-Imam yake cewa wa hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annabi Muhammadu mustaghnin bi nafsihi, ya wadata da kansa. In an ce Annabi ya rawaita, wannan ya isa. Ba wani ka ce wai Annabi ya ce amma he mun jira wani ya ce, wanan ka na banza. Annabi sallama in ya faɗa ya inganta sallallahu alaihi wa sallama. Sannan yake cewa wa in kana yurwa amman duna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan muka ga an rawaci hadithun, wani hadisi amma daga wani ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, yukhalifuhu, ya saba da magaman manzo Allah. Kamar yanzu mas'alan misalin sadul da qabdu, wanda in Allah da in mun zo wajen za mu bayani tare da gamsarwa da fahimta, wanda za a kawo hadisi karara Annabi sallama ya ce, sai wai a ɗauko wai maganan malam wane ya ce. Wannan zalunci ne. A duk yanda aka ce Annabi Muhammad sallama ya ce, in uwa mu haƙura mu bi maganan manzo Allah. Malam wane ya saba da Annabi sallama, Allah ya yafe masa, saboda mun sani la'alla malam wane yana da ƙoƙarin bin sanan Annabi Muhammadu, a nan yayi kuskure, to sai menene? Babu wani cikakke in ba Annabi Muhammadu ba. Man zallazi ma sa'aqat wa man lahu husna faqat alaihi Jibril haq bi kulli nurin mu'tali sallallahu alaihi wa sallama. To a nan abin da yake cewa in aka samu magana na wani ba manzo Allah ba, lam altafit ila ma khalafahu, ba na duba maganan kowa in ya saba da manzo Allah, in ji al-Imam Shafi'i. Wa hadithu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aula an yu'khadha bihi, shine wanda yafi wajibci, dole ne a ɗauki maganan manzo Allah. Walau alima marrawa anhu khilafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnatahu ittabaha insha Allah. Yace ai shi ma wanda ya rawaita hadisin da ya san maganan manzon Allah ya saba da nashi, ya ce da ya bar maganan sa ya ɗauki na Annabi Muhammadu. Shi yasa ni ma zan ɗauki maganan annabin in bi shi, in bar maganan wanda ya saba da na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan inji al-Imam Shafi'i. Maulana Ibrahim sai ya ce wanzur, da Allah dan uwa kai duba ila tarki sahaba, yanda sahabbai suka bar aqwali akabirihim, maganan su Aqwala akabirihim, maganan manya-manyan ya isan musu. Daga wannan to Shehu ya ƙara maganganun hadisin wasu, ai hadisin maganganun manyan sahabbai, saboda sun samu hadisi garanti daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace qal fi Iqad al-Wasnan, a cikin littafin nan Iqad al-Wasnan an faɗa, wa fi Bughyatul Maqasid, da littafin nan Bughyatul Maqasid, me aka ce? Ka tarki khilafi Umar fil maftuta. Yau yana buga misali idan aka uku, shi ma haka ya faru li hadisi Fatima binti Qais, saboda hadisin Fatima binti Qais, Allah ya kara mata yadda, aka saba da Sayyidina Umar aka yi wannan abin, ko kuma Sayyidina Umar ya bar sabanin ya hau maganan hadisin binti Qais. Wannan sai tuna Fatima binti Qais mijinta ne ya sake ta, mun san labarin ta da ya sake kana da kai babu da aure ya rabu shika uku, to me tsakaninmu da kai? Sai ta kai Annabi ya ce eh lallai ba ke ba shi, ta ba ta bar ta shika uku, amma kuma tana zaune a gidansa. To tana so ta bar gidan ta tattara, he gashi ya fara tura abinci, ma'ana kamar yadda ta yi in an maka zauna miji zai ci gaba da ciyar da ke, in aure ya so za a dawo da shi. A to babu wannan idda bara a gidan mutumin da aka ya sake, to bara ta idda a gidan. Na'am, afwan, muna wani abu ya dan tsaka. Na'am, ahlan bikum, ahlan bikum, afwan. Da Ibrahim yana kawo misalsalai, yace ita wannan sai da tuna Fadimatu bint Qais, kamar yadda ya faɗi hadisin ta, da mijin ya zo a kama ta abinci ta ce ba komai tsakanina da kai, a kai kara ta je ta ga ai tsakaninka da ita ba komai. Saka ta je ta da ta je na ita sai Annabi sallam ƙarshe dai a har Abu Sufyan meta da aure da shauransu. Wannan shine ƙara fitarwa a nan hukuncin abin da ya faru. Wannan abin da ya faru shine duk mace dai ba za ta yi idda a gidan mijin da suke ta ba. Wa fi tayammumil junubi li hadith amma haka maganan mai janaba yi taimama, idan mun duba hadisin Ammar wanda shi ma hakan ya tabbata na akan ita wannan wato janaba. Wa fi istidamatil muharrim at-tayyib at-tiba yake mai har qabla al-ihram, kafin yin haramin, li hadisi Aisha, saboda hadisin sayyidatina Aisha. Wa fi man'i mut'atil mufrad, haka wato hana mut'a na wanda yake mai hajji ifradi, wal muqarin, da wanda yake hajji qirani, sai da ingancin hadisai da suka zo wanda suka hana wannan. Wa tarke kauli Ali, barin maganan Ali sayyidina Imamu Sayyidina Usman, yanda Maulana Mashi yake kawo mana, shi ya yi inkarin hajji tamattu'i, amma ya yadda ya yi ifradi a yi kirani. Amma Maulana Sayyidina Ali alaihi salam ya samu ruwayan tamattu'i daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duka an yi bayani. Mai hajjin ifradi shi zallan aikin haji zai yi, wanda zai yi tamattu'i zai yi umra zai aikin haji, wanda zai kirani kuma zai hada umra ne da aikin haji duka a haɗe. Wanda wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwanku Muhammad Nasir nake cewa wassalamu alaikum.